Da can waɗanda suka fara, sha'awa ce ta shigo da su. Na ce sha'awa ba don su samu kuɗi ba, ba don su samu wani abu ba. Da yawa da suka yi ba ɗaukaka suke nema ba, ba kuɗi suke nema ba. Sha'awa abin a ransu. Tunda ai wasu littafai ne aka yi da aka yi ƙoƙari a juya su, irin su Inda So da Ƙauna, Kwabon Masoyi, Tsuntsu Mai Wayo, Gidan Haya da sauransu, su Rikicin Duniya. Duka wayannan kusan biyar ko sama da biyar ma, duk littattafai ne wayanda aka to masu rubutun suna da sha'awa ta harshen da adabin, ba kuɗin ne ya dame su ba. Saboda haka in suka ce za su yi abin su, kaga za a samu bambanci da wanda ya zo neman kuɗi ko wanda ya zo neman suna. Wannan a fahimta ta, ina ga wannan mata taimaka wajen samun matsalolin da ake ta su yanzu. Wayanda suke yanzu ba su kai da'a wa wayanda suka yi a baya ba. Kuma wayanda suke a baya za ka ga mafi yawansu Hausa Fulani ne, wayanda suna da al'adu na nasu na kansu wayanda suke ƙoƙarin su ga sun yi su. Yanzu kuma abin ya zama ya hautsina, babu kabilar da babu a cikin harkar fim ɗin. To ba ka zaton ko za ka samu abin 100% kamar yadda wayancan na farko. Hausawa ne, Fulani ne, yan kaɗan ne wayanda suke ba wannan ba. Amma yanzu in ka zo wataƙila in an yi ƙididdiga za a ga ko a yi rabi da rabi, ko ma a ce baƙin sun fi ma 'yan asalin harshen yawa.
Cikakken shirin na nan tafe a tashar mu ta YouTube ta Ma'auni Podcast. Za mu kawo muku yadda muka tattauna tare da Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, wanda aka fi sani da Malam Adamu, tsohon gwamnan Alfawa, sa'an nan kuma shugaban ƙasar Alfawa. Da wannan muke cewa a biyo mu don jin yadda aka yanke wa harkar fina-finan Hausa cibi a arewacin Najeriya.